أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. Kamar yadda muka gani yau da kusan rana ce ta 24, haka ne ko wata biyu kenan muna dab da shiga azumin Ramadan. Wataƙila wannan shine karatun da za mu yi na ƙarshe kafin kuma Allah ya kai mu bayan Ramadan. A cikin wannan littafi mai albarka na Rijal Haular Rasul, muna nan a shafi na 171, wanda ake nuna ainihin wato mutuwar wannan bawan Allah Jafar bin Abi Talib. Mutum ne gwarzo ƙwarai da gaske, wanda ya nuna ainihin jarumta matuƙa wadda kharika ta mamaki. To mun tsaya inda aka ce wa zahabal masakin jami'an yabkuna abahum, haka da ko? Duk miskinai na garin ana a wannan lokaci sun tafi suna kukan babansu, domin kun ga an masa suna da Abul masakin, shi uban miskinai ne, yana taimako ƙwarai da gaske. Don haka aka yi masa suna da Abul masakin. To yanzu Allah ya karɓi ransa, to duka miskinai kuka suke a rashinsa. Wanda ake nuna lallai shi ciyar da miskinai abu ne wanda Allah yake so ƙwarai. Ana so masu kuɗi wanda Allah ya hore masa wani abu, kare ya tunanin wannan abin nashi ne shi kadai. A Allah tabaraka wa ta'ala ya baka ne ka taimaka ma sauran al'umma. Wataƙila a cikin family ɗinku kai kaɗai ne Allah ya zaɓa ya baka wani abu fiye da sauran. To kar ka nan naɗe kawai sai kai ko sai 'ya'yanka, kamar yadda suke cewa ɗakin kura da kawai ko ramin kura. A'a, ka taimaki sauran mutane gwargwadon abin da kake iyawa, gwargwadon samun ka, gwargwadon taimakon ka. Ba a so mutum ya shiru, domin duk wanda aka ce in ya mutu wani maraya yana cewa Allah ya ji kansa, ko uwar marayu, ko wani miskini, ko duk abin da ka faɗa bayan mutuwar shi na alkhairi, wannan abin zai kai gare shi. To kaga abu ne mai kyau mu riƙa haka nan. To kun ga wannan bawan Allah gashi tun a wancan zamanin har yanzu gashi ana faɗa, shi Abul masakin ne, uban marayu ne, uban miskinai. Malam ya ce ajal kana ajwadun nas bimalihi wa huwa hayy. Ha? Yaqul Abu Hurairah, na'am, faqad kana Ja'far radiyallahu anhu Abul masakin. Hakika ya kasance shi baban marayu ne, baban miskinai ne. An gani ko? Yaqul Abu Hurairah kana khairun nas lil masakin Ja'far bin Abi Talib. Abu Hurairah yake cewa don shi yana cikin masakin zai iya ba da shaidan wannan. Yace kana khairun nas lil masakin, mafi alkhairi cikin mutane wa miskinai shine ya ce Ja'far bin Abi Talib. Wannan yana cikin su. To yana da muhimmanci ƙwarai mutum ya ɗauki salo irin nashi, dan abin da Allah ya baka. In kai baka ake yi misali ire mu, to kai ma an baka, kai maka bayar, ko baka ba? In kuma ka wahala ne ka samu, to kai ma ka wahala din ka bayar cikin wahala. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce wani zai je ya dako ya wahala dan abu halal, kai sadaka da halal ɗinka. To wannan abin yana da muhimmanci a musulunci. Kar kai tunanin cewa a'a ni yanzu ina da kuɗi ni kaza, a'a bari in yi wani abu na wahala, wannan aikin da na yi na wahala da shi nake so in taimakawa ainihin wato kaina, domin gumin jikina ne na wahala da shi, bari in yi sadaka da shi. Lokacin da ake gina wannan masallacin, akwai wani mutum a nan Kaduna ya tsaya takarar gwamna fa, ka ku ai ba ƙaramin mutum ba ne, amma ya zo nan yana neman a bashi leburanci, ya yi lebura ba a san shi ba, ya yi tarakur, ya bata ya kalar jikin shi bayan za ka gane shi, ina ma baɗar nan gwamba ne. Wala ya ce lokacin da aka hana shi leburancin, kuɗi ya ba ma shi mai ɗaukan abin da ya ba shi ɗan wani abu da Allah ka taimake ne ka sa na aiki mana. In yayi aikin ya gama aka zo biya, lokacin na jin ko 700 ne ake biya wani guda, sai ya ce a to wannan abashi na ba masallaci fi sabilillah. Yace ina so in yi aiki da ƙarfi na ne, Allah ya gani na ba da gumi na don taimakon addinin Allah. Wa ki kwatantawa a cikin masu kuɗin mu yanzu haka? Sai ma fikar ce Allah ya bashi kawai. Amma sai ya ce sai ya tafi, wallahi ya ce ba wai nan kaɗai ba, wurare da yawa na ga ana aikin masallaci ko aikin makaranta ko wani abu, zan je in yi aikin leburanci irin na wahalar da su leburorin suke yi. Sai an zo wurin biya sai in ce to ni na sadaukarwa da masallaci fi sabilillah, ba shi na zo yi ba, ba shi ne damuwa na ba.
To irin waɗannan duka don mutum zai samu suna, kaga yanzu baya nan, amma muna ambatan abin da yake na alkhairi. Kowa ya yi amfani da ƙarfin shi don ya taimaki addinin Allah. Allah taimake mu. Ko mota ne ce zo ka tura min, to ka tura. Wannan ladan yana nan da yawa wurin Allah. Allah sa mu dace. To shi da Abu Huraira yake faɗin irin nashi alkhairin da ya sani na maskinai da yake musu. Shi ne malam ya ce ajal, wato kaman ka ce haka. Kana ajwadun nas bi malihi wa huwa hayyun, ya fi kowa kyauta da kuɗinsa yana raye. In an ce ajwad, wato kyauta irin wanda take ruɗa mutum. Kana neman ila a baka 500, sai aka baka 10,000, ya zaka ji? A sai ka ji abin ya wuce bayan da kake tunani. Wato irin wata kyautar da za a banko ma ita da yawa kamar rasa, shi ya ake cewa jawad, shi ne ake kiran Allah da suna jawad, jawadun karim, sunan Allah ne. Ya ba wata kyautar da baka iya kirgawa, ya baka abin da ya fi ƙarfin hisab. An gani ko? Falamma jaa ajaluhu, ya ce to ku kalli wani abin maki lokacin da ajalinsa ya zo, lokacin mutuwar shi, aba illa an yakuna min ajwad shuhada, kuma ya ki yarda sai dai ya zama ajwad shuhada, mafi kyauta da ransa a cikin wanda suka kyautatar da rayukansu, wato a cikin shahidai, to shi ma mafi tsada ne. In ya fi kowa kyautar kuɗi, to ya fi kowa kuma kyautar ransa. To mun kun ga dai da mutuwarsa ta kasance, an sare masa hannun daman, an sare na hagun, an kacancana shi domin sara da suka a jikin shi wajen guda nawa aka samu, za ku gani a gaba. So saboda haka ashe kaga shi ma din wajen abin din ajwad ne, nan ma ya ba da gudunmawa babba. Wa aksaruhum badalan li ruhi, ya fi su ainihin badalan ruh, ba da ransa, ba gudu ba ja da baya. Dan ka daga takobi ba zai ji tsoro ba, zai taho. In ma shi ka daga ba zai ji tsoro ba, zai taho. Tunanin shi dai ya faɗi, in ya faɗi shi kenan mutuwa ya zo. A gani ko? Wa hayatuhu, da ransa. Ya kula Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar yana cewa kuntu ma'a Ja'far fi ghazwati Mu'ta, muna nan tare da Ja'far a wannan yaƙin na Mu'ta. Faltamasnahu, muka nemo shi, fawajadnahu wa bihi bid'un wa tis'una ma baina ta'anatin wa ramiya. A jikin shi ya ce mun ga kusan bid'un wa tis'un, 90 da wani abu, ma baina ta'anatin bi ramhin ko darbatun bi sayf, tsakanin suka da mashi ko da kibiya aka harbo ko kuma da sara da takobi. Yace kusan raunuka daban-daban daban mun tada su guda 90 da wani abu. To ku duba gani. To dai ashe ya nuna lalle mutumin ya ba da ransa sosai domin ya sami yardan Allah. Muna fata Allah ya yarda da shi, ya ƙara yarda da shi. Wa ma'a hada, malam ya ce duk da haka, fa hal nal al qatla min ruhihi wa min masirihi manalan? Yanzu su masu kisan sun samu wani abu a jikin ruhinsa ko a jikin jikinsa? Ai ban samu komai ba, ba abin da za su samu, domin yana nan da imaninsa, ya tafi ainihin da imaninsa da aƙidarsa da soyayyar shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tafi da wannan, babu wani abin da za su samu a gare shi har abada, har abada. Wa makana suyufuhum wa rimahuhum siwa jisrun, duk takuban nan da suka yi masa da ainihin rima, wannan masu suka da suka yi amfani da shi wajen kashe shi, bai zama wani abu ya ce illa jisrun, sai kamar gada ce alaihi akan shi, shahidul majid ila jiwarillah, wanda ainihin kamar an shimfiɗa ta ne zuwa jiwarillah, ya koma da shi zuwa ga maƙwabtaka, zuwa ga Ubangiji. Kamar dai suna mashi wata gada ne da zai haye zuwa jiwarillah arrahimul a'la, mai ainihin wato tausayi, mai rahama mafi ɗaukaka. Ai su nazala fi rihabihi makanan aliyya, a rihabin wannan kisan da aka yi masa, ƙarshe zai samu makanan aliyya, shine aljanna. Mana dalili ne kawai na samun shiga shi aljanna, kowa da dalilinsa na shiga aljanna. To shi hanyarsa kenan kawai ya a kashe shi, kuma kisa irin wannan da aka yi masa na abin nan wulakanci za a ce. To amma don me? Domin ya sami yardan Allah. Innahu hunalika fi jinanil khuld, lalle shi kam yana can cikin jananil khuld, cikin aljanna ta har abada. Ya shiga aljanna ta har abada. In an ce aljanna, cikin lambu na daɗi, cikin ni'ima ta daɗi na har abada, wanda babu fita daga cikin shi.
Ya mulu ausiba al-ma'arika, a can ne zai ɗauki ausim al-ma'araka, wato irin wannan da ake bayarwa na girma. Aban an tashi a ce za a ba wani kyautar girma, ko a makaranta ma ana yi ko? Mene ake ce mata? Yawa, lamba girma. To shine ausima, kamar award ake bayarwa. To a can cikin aljanna zai samu award din shi na wannan ƙoƙarin da yayi, da ya ba da ransa ba gudu ba ja da baya, to zai samu wannan award din, kuma za ku ji award din da ya samu. An gani ko? Ala kulli makanin min jasadi, kowane jikin shi an samu matsala ta harbi ko ta duka ko ta sara. An hakatku suyub, takuba sun ciccira shi, warrima da ainihin masu da kibau. Wa in shitum fasma'u qawlar rasul, in kuna so ku saurari abin da manzon Allah ya faɗi a nan dan ku gane an bashi award din aljanna. Yace laqad ra'aytuhu fil janna, inji manzon Allah, na gan shi hakika. Nace laqad ra'aytuhu fil janna, hakika na gan shi a aljanna. Lahu janahani mudarrajani biddima, an masa fuffuke guda biyu, duk ainihin mudarrajani biddima, kuma an shafa musu adan jini da jini a jikinsu. Wannan award din da aka ba su kenan aljanna. A gani ko? Yace masbughul qawadim, kamar mutum ne wanda aka yi masa ado irin wanda ake shafa wannan mai suna, an ce masbugh, a shafa lalle ɗin nan. Yace to haka aka masa masbughul qawadim, an shafa masa ainihin jinin yayi kyau a jikinsa, an ba shi adon jini a aljanna. So kaga ashe wannan mutum yana da abubuwa da yawa da ya kamata mu kalla a rayuwar shi, mu koyi da shi. Abu na farko shine imani, imani da tsayuwa akan imani. Duk yanda za a buga a juya, ka tsaya akan imaninka. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ma'anar shi ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammad manzo Allah ne. Ma'ana kakka karɓi wani abu a ma'ana addini ba a hannun manzo Allah ba. Shi ne ma'anar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Allah shi kaɗai abin bauta, kuma ya ake bautar? Hannun Muhammadu rasulullah. Imani kenan. Amma duk wanda zai canza maka hanya, ka karɓi na wani shehu, ko ka karɓi na wani wali, ko ka karɓi na wani malami, ko ka karɓi na wani abu, to ka samu matsala wallahi. Domin kalmar shiga musulunci ita ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. To shi aka aiko mana da addinin gaba ɗaya. To duk wanda ya baka wani addini ba irin na manzo Allah ba, to ba na manzo Allah ba ne. An gane ko? Mun karanta a can baya, Annabi sallallahu alaihi wasallama za a ga wasu sun zo da sufa irin ta musulmai, suna so su sha ruwan alkausara a hannun manzon Allah, amma sai a gaya masa wannan ba mutanen ka ba ne. Yana kiran su, ku zo nan ne, ku zo nan ne, sai a ce la, innahum baddalu wa ghayyaru ba'daka ya rasulullah, sun canza addinin su mai da shi wani abu daban bayan ka. Yasa ake jin tsoron canza addini. Kar mu yadda duk guguwar da za ta ɗauke ka, kakka yadda ta tsallake ka daga wato tutar manzon Allah. Ya zama kana ƙarƙashin umbrella manzon Allah, kana karɓan umarninsa da hannun shi. In mutum bai haka ba wallahi ya ɓace. Allah ya kare mu. To wannan shi ne a ƙarshen labarin shi wannan bawan Allah. Ya ishe shi alfahari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ashbahta khalqi wa khulqi, kai kana da kama da ni a fuskarka, kuma kana da kama da ni a ɗabi'arka. To me ya mishi bishi? Manzo Allah ya faɗa ce kai kama da ni wajen hali, kuma kai kama da ni wajen fuska. To akwai darajar tafi wannan a ce kai kama da manzo Allah? To so kaga shi wannan mutum ya haye. To sai kuma Abdullahi bin Rawaha, wanda shi ne komanda na biyu ko? Komanda na biyu wanda manzo Allah ya sanya. A shi kuma ya ce ya nafsu illa taqtuli tamuti. Kaji takensa, kowanne akwai taken shi. Shi ransa yake wa, ya ce ya nafsu illa taqtuli tamuti, ya ke rai in har ba a kashe ki ba to ai za ki mutu. Ko ba ka ba ne? In ba a kashe ki ba ai za ki mutu. To zan mai za ki tsaya kana tsoro? Ki je kawai. Kamar wancan sojan da yake cewa menene, wanda yake wata waƙa nan, ay yawmayn min al-yawmi afir, yawma la qaddara aw yawm qadir, yawma la qaddara la urhibuhu. Yace a cikin kwanaki biyu na mutuwa wanne ne abin tsoro? Yawma la qaddara aw yawm qadir, radda aka kaddara mun zan mutu ranan nan tsoro, tunda an kaddara ranan dole zan mutu ranan, to me da tsoro? Ko ranar ba kaddara ba, Ba a kaddara maka mutuwa ran nan ba, Allah ya ce wannan ranan ba za ka mutu ba, duk mai zai faru ba za ka mutu ba. To me na tsoro? Kaga sai ka shiga ita fafatawa tunda kai ka san ba za ka mutu a ranan ba. To saboda haka shi kirarinsa kenan cewa ya nafsu illa taqtuli tamuti, ya ke rai ki sani idan har ba ki mutu ba, ba a kashe ki ba, to ai za ki mutu. Saboda haka ba za mu ja da baya ba, abin da zai faru zai faru kawai, mutuwa ce ne ko, to an yadda za a mutu. Don babban abin da manzo Allah yake ji mana tsoro a rayuwa shine tsoron mutuwa da son kuɗi. Haka yake faɗa, haka kai faɗa a hadisi ko, ya ce za ka ga musulmi a ƙarshe za su yawa, amma za a rena su, za a rena su, a yi musu wulaƙanci, wayanda ba musulmi ba su ɗauke su ba kowa ba. Yana ba da labarin yadda za mu kasance a ƙarshen rayuwa kamar yadda muke a yau. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, aw min qillatun nahnu yawma idin ya Rasulullah, shi wai dan muna yan kaɗan shi za a yi mana wulaƙanci a mai da mu ba kowan kowa ba, kowa ya tsare mu? Manzo Allah ce, bal antum yawma idin kathir, kuna da yawa, walakinnakum gusa ka gusa usail, amma ku gusa ne kaman gusa usail, ma'ana irin yadda ruwa yake turo wannan ciyawa na kan ruwa, ai ba ta da wani amfani, ko ba ka ba? Yace to haka za ku zama. To don Allah mutum ya duba ya gani ya muke yau, me yasa haka? Manzo Allah ce hubbid dunya wa karahiyatul maut, san duniya da tsoron mutuwa, san duniya da me? Tsoron mutuwa shi ke jawo wannan bala'in na halin da muka samu kanmu a yau. Dan musulmi suka tsaya fa, Allah na taimakon su. Dubi Palestine, wannan yaƙin da aka yi na Gaza yanzu, lokacin da aka fito za a yi wannan mubadalan, su su ba da nasu, su ma su ba da nasu, da suka fito da sojojinsu, wallahi sun tsorata su wannan mutanen. Suka ce irin bama-banan da aka sa musu da irin bala'in da aka yi musu, ba a yi tsammanin suna nan da ƙarfin su har yanzu ba, amma sai ga su da ƙarfin su lafiya lau. Abin ya ba ainihin Isra'ila tsoro, har da Amerika duk sun tsorata, domin sun kai musu irin manya-manyan bama-bamai masu nauyi, amma ga shi duk a banza. To me yasa? Wa ya kare su? Allah ne. To haka shi imani, in ka tsaya da gasken zaka yi imanin, Allah ne zai baka kariya. To amma saboda me? An shigar da mutane a tsoron mutuwa, an kuma shigar da su akan son kuɗi. Shine matsalar mu. Allah ya kare mu. To shine ya ce inda ma kana Rasul sallallahu alaihi wa sallam yajlisu mustakhfiyan min kuffar Quraish ma'a wafd al-qadim min al-Madina. Kun san farko farkon musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan gana da mutane waɗanda suke zuwa aikin haji. Aikin haji ana yi tun da, tun can zamanin da, amma kuma kun ga a birkice ne, ba yadda ainihin musulunci ya zo ne da ba. Saboda abin ya zama al'ada. Wani zai taho daga wani gari mai nisa, amma ya zo kuma ya bauta ma gunki, domin gumaka ne aka sa a cikin Kaban da yawa. Ko malamai sun ce kusan 300 da wani abu da 60 ma gumaka. To amma saboda an san wurin dama wurin bautan Allah ne, Allah ya kafa shi don a bauta masa, sai aka lalata abin, bidiyoyi suka shigo. Za a ga mace in ta zo wurin, ko wani mutum ya zo namiji a wurin a Makka, kayan da ka zo da su a jikinka sai ka cire su, sai dai ka zaga ɗaki ba kaya. Sau suna ɗaukan wannan kayan da ke jikinka haramun ne ka yi sallah da su, ka zaga Ka'aba da su. To shi namiji ne zai iya tsaga jikin shi da fadimin da ba wani abu, amma ita mace idan ta zo za ka ga ɗan abin da za ta sa kuma ana ganin tsiraicinta. Hawa suna waƙa cewa to wai sai dai a yi haƙuri su ga rabin jiki a waje da sauransu, saboda duk sun canza addinin, ba wani abu ba. Mahallin shahidin dai suna zuwa aikin haji tun da, har lokacin jahiliyyar ma suna zuwa. To don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da wannan damar, idan suka zo sai a dan samu wasu group, kila ce wayannan yan Najeriya ne, sai a zo a yi musu wa'azi, a jawo hankalinsu ga addinin Allah na gaskiya. Manzo Allah ya karantar da su cikin hikimar da Allah ya masa, a karanto musu Alqur'ani, a yi musu bayanin musulunci, sai su musulunta. To shi da ake gaya mana inda makanar Rasul yajlisu mustakhfiyan, lokacin da manzo Allah ya ɓoye gefe, ana kiransa a ɓoye, min kufar Quraish, dan kada kafiran Qurayshawa su gani, ma alwafat, daga baki wanda suke zuwa, alqadim min almadina, wanda suke shigowa daga Madina. In sun zo sai manzo Allah ya samu wannan damar, ana ganawa da su, ana kiransu zuwa ga Allah, addinin Allah.
Inda masharif Makka, a can cikin tuddan Makka. Kasan tana da masharif, duwatsu haka can lungu-lungu. To an samu wani lungu sai a tsaya a jawo su, a zo a karantar da su addinin musulunci, kuma sai su gamsu su gane eh lallai wannan shi ne addinin da gaskiya. Ya za a ce mutum ya riƙa tsiraici a gaban Ka'aba, ya riƙa yin wasu abubuwa na jahiliya, ya sa gunki a gaba ya kaza, ya ce Allah? A'a, sai a nuna musu addini na gaskiya kuma sai su musulunta gaban manzo Allah. Yubayi'u 12 naqiban. Farkon abin da aka samu wanda sun zo daga Madina, akwai 12 naqib, kaman a ce wanda suke monitoring daga Madina, mutum 12 an yi su wa'azi sun karɓa, min al-ansar, cikin mutanen Ansarawa. Wannan ita ce ake ce ma bai'atul aqbatul ula, bai'a na farko wanda manzo Allah ya yi tare da ainihin mutanen Madina. Sun zo an ba su musulunci sun karɓa, mutum 12. To a cikin wannan mutum 12 na farko da suka zo daga Madina, kana Abdullahi bin Rawaha. Akwai shi wannan mutumin da muke karanta yanzu, Abdullahi bin Rawaha. Kaga ashe da ɗaɗɗe ne a cikin musulunci tun farko farko, an gane ko? Kuma wahidan min ha'ula'in nuqaba, yana cikin wanda aka ba su ma'ana su zama nuqaba, kamar monitor, masu monitoring abin da ke faruwa. Ka gane ko? Ku je Makka a Madina, in kun koma to kai ka zama kai ne naqib, kana kula da shiga da fitan musulminmu da kuma jawo hankalin mutane domin shiga addinin musulunci. Haka su mutum 12 aka naɗa su. Kaga shi yana ciki. Hamlatal islam ila Madina, su ne aka ba su dama su ɗauki musuluncin su yaɗa shi zuwa Madina. An fahimta yi ku an lura da ku, manzo Allah ya zaɓe ku, ya kula da ku, to ku shiga Madina ku riƙa kiran mutane zuwa ga addinin Allah, ku yaɗa musu addinin musulunci kafin wani lokaci. Walladina mathadat lahum bai'atuhum hadhihi lil hijra allati kanat bidawriha muntaliqan ra'ian lidinillahi al-islam. To wayannan mutane guda 12 nan su ne wanda mahadat bai'atuhum, mubaya'a da suka yi manzo Allah ita ce ta ba da shimfiɗa, dalili wanda dalilin nan aka samu har manzo Allah ma kansa ya yi hijira zuwa Madina. Kun gane? Domin sun yi ƙoƙari, kamar shi wannan da muke karatu yanzu, Abdullahi bin Rawaha, yana da ilimi. A wancan lokacin ba mutane kowa ya iya rubutu ba, amma shi ya iya rubutu, mai ilimi ne. So ya yi amfani da iliminsa sosai ya jawo mutane cikin addinin musulunci a wannan shekara. Za ku gani a zuwa na gaba da yanzu mutum 12, to zuwa na gaba kusan mutum 70 suka je suka musulunta gaban manzo Allah, wanda duk sauran masu zuwa aikin hajji ba a samu wannan ba. Kisa lokacin da manzo Allah zai hijira, can ya koma kawai Madina, sa ka samu mutane guda 70 gaba ɗaya sun yi imani da Allah. To kaga ashe an sami ci gaba ƙwarai da gaske. Ma'ana dai wannan yana cikin su, kuma yana cikin masu ilimi cikin mutanen da suke a Madina din. An gane ko? Allati kanat bidawriha, a wannan daurin wato gudunmawar da suka bayar, muntaliqan ra'ian, shine ya ba da ainihin wato intilaq ra'i, abu mai kyau, lidinil islam, dinin lahil islam, ga addinin musulunci ya samu karbuwa a Madina, har kuma ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina gaba ɗaya. Wanda ma kana rasul alaihi salatu wassalam yubayi'u fil am tali, a lokacin da manzo Allah yake musu mubaya'a a shekara ta biyu, ma'ana bayan sun dawo kuma, 30 wa 70 min al-ansar. Allah ku ba kaga sun fi linkin guda ba ko da su 12 fa, amma da suka dawo sun yi aikin su, sun ƙoƙarin gamsar da mutane su shiga addinin musulunci, addinin na gaskiya, addinin Ibrahim, addinin Musa, addinin annabawa da suka wuce. To mutum 73, 73, duk sun shiga addinin Allah. Min al-ansar ahlul Madina, cikin Ansarawa mutanen Madina. Shine ake ce mata bai'atul aqba thaniya, bai'a na biyu, ita ce bai'a ta biyu, al-aqba. To kana Ibn Rawaha al-azim wahidan min an-nuqaba al-mubai'in. Har yanzu shi wannan da muke magana, Abdullahi bin Rawaha, yana cikin wayannan mutane na farkon da kuma na biyun. Wa ba'd, bayan nan, hajarar rasul sallallahu alaihi wasallam, ba'da hijratul rasul wa ashabuhu ila al-madina, manzo Allah da sahabbai shi sun yi hijira zuwa Madina. Haka ne ko? Wastaqarru wastiqraruhum biha, Kuma sun yi istiqrar a can, ma'ana sun zauna a can, ba wai a yi hijira a dawo irin na Habasha ba. A an tafi kenan an zauna gari, mutane sun karɓa addini sosai, ba wanda zai soma manzon Allah ya dawo baya. Kana Abdullahi bin Rawaha min aksarul ansar amalan li nusrati din. To shi wannan Abdullahi bin Rawaha ya fi sauran Ansarawa aiki amalan li nusratul islam, wajen taimaka ma addinin Allah. Ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, yana kiran mutane cikin addinin Allah. Amfanin ilimi kenan. Ko me ka shige shi da ilimi zaka ga ya baka amfani. An gani ko? To shi ma rubuta wani abu ya sani, in ma an yi wani abu zai gane, cikin ilimi zai taimaki mutane. Shi yasa ake jan hankalin mutane su yi ilimi wallahi. Da rashin ilimin aka ci mu da yaƙi fa Najeriya ta arewa, ko ba ka ba? Saboda mun mai da kanmu ba mu san komai ba, jahilai muke. Allah ya fi mana, ba ilimi. Ku duba yadda aka yi da wayo da wayo aka zo aka rusa duk kamfanonin arewa, an da mai da mu dolaye, aka kashe bankunanmu, aka ce za a yi wata maja, duk ƙarfin ya koma can. Duk wannan an kasa ba ilimin da za a yi magana a ce kaza kaza kaza. Aka kwashe makaman ma aka koma da su kudanci, duk ba aka kai ba. Makaman ma an kasa magana, ba abin da ba yi ba. Kai hatta gona a nan Kaduna nan Sambawa, dabobi ga sanan da rayukansu komai aka ce a ji a harbe su, suna da ciwo. Kudu ba gani ba, jahilai. Amma an ce mana jahilai ne sai mai mamaki. Wallahi mu tashi mai ilimi, ba abin da ke jan mutane su waye in ba ilimi ba. Kuma shi ilimin da ilimin shari'a da ilimin wannan technology, duk abin da ka sani na boko kar kai wasa da shi. Me yasa kuka ga Isra'il ta gagari Larabawa wajen su miliyan nawa, amma su ga su yan kaɗan? Ba ilimin ba ne. Ilimi ba ne na wasa ba. A sa yara su ilimi, da aka ɗanɗana musu ilimin za ku ga mace tana dako tana sai da rake, amma tana biya ma ɗanta karatu je karatu, sau ta san in ya zo gaba zai zama wani abu. Amma mu nan fa sai mu tarbiyyantar da su su zama yan iska, yan shaye-shaye, yan wasu abubuwa, baka kulawa da abin da ɗanka ke ciki, alhali shine jarin kuma shine abin da kake tunani na rayuwa. Ɗa in an bashi ilimi, wallahi in ba bashi ilimi ba ya zama kamar abin da manzo Allah ya faɗi, gusa ka gusa sai. Saboda ka ilimi ba abu ne na wasa ba a rayuwar ɗan adam. An gani ko? Shi yawa ba a sa shi cikin komai. Da manzo Allah ya ce akwai gusa, zai zama gusa ne in ba su yi aiki da ilimi ba, haka za mu yi ta tafiya ba. An gani? Dole sai an tsaya. Abu na biyu shine aka ce mulki. In mulki ya zo hannunku, to ku yi amfani da mulkin ku kare kanku, ku taimaki addininku, ku taimaki jama'arku. To in ba ilimin ba a iya tafiya da mulkin ku ba. Ga misali na a Kamaru, tun da suka hau sun sauka, amma ƙasar a da 75% ko 95 ma filmiya duk musulmi ne. Amma yanzu ko ɗoriyar musulmin baka ji, kowa duk wani makami mai matsayi babba an sa ba musulmi ba ne, kuma an yi shiru. Saboda mulki in ya shigo to ana so a yi hutsa mai kyau ta yadda ƙasar za ta amfana. Amma muna haka muke, saboda ba mu da ilimi, sai a ce mana tenuwan ma abin nan ne za a wayo wayo ga nan dai, in ku kun yi su ma su yi zagaye take. To dimokuraɗiyya kenan, wai zagayawa za a dinga yi, in ku kun yi wannan ma su yi. Ai ba dimokuraɗiyya kenan ba. Ai dimokuraɗiyya zaɓen abin da muke so mu zaɓa ya zama namu ne, mu za mu juya shi har abada. Da gaskiya ne muna da ƙarfin da za mu yi, to duk har abada mu za mu yi mulki don mun fi su yawa. Amma ba ilimi, ba masu ilimin ba su tsayawa su yi aiki da ilimin, sai da naira, hubbud duniya wa karahiyatul maut. Su ma sun gane, suka ce yan tsaki ne, ku ba su kuɗi. Ko ba ka wani da kun tura musu kuɗi kun gama da su. A insha Allah ba ana karatun ba, ana karatun za a samu canji da izinin Allah. Ana karatun za ku gani yanzu ai da daɗin da yanzu ana samun bambanci ai. To mu ne yan Boko Haram, mu ne kidnappers, mu ne Lakurawa, mu ne kaza kaza, gashi nan kullum ba daɗi. Amma insha Allah tana nan tafi, alkhairin na nan zuwa, domin akwai yara masu ilimin kuma suna son abin ya zo hannunsu, kuma zai zo. Kuma an ce a duniya dawara, duniya haka take juyawa, dawara, yawmun laka yawmun alaika. Duk tsiyarka zaka bari wani ya hau, to wannan wani baka san waye ba. Wani yana na shi zuciya so yake a gyaran. Musulunci bai cutan kowa ba, adalci yake yi.
Amma sun tsoratar da Kiristoci, suna ganin kamar za a cuce su. Babu cuta. Inda ana cuta baya da sun cuce ku musulman. Ba a taɓa samun wani musulmin da ya cuci Kirista ba. Adalci ake yi. In an ce an yi faɗa, su suka ja, su suka haɗa ko faɗa, amma musulmi ba sa jan faɗa. Inda ya ce ƙasar mai faɗa ce da sauransu, me yasa gidajen ku ba a zuwa can a zauna, amma ku an ba ku dama ku zo nan ku zauna? Kasuwannin mu kuna nan, gidajen mu duk muna nan, har mu sayar muku da gidajen, komai duk suna nan tare da mu. Muna da faɗa kenan? Muna kyaman mutane kenan? Ba haka bane. Amma matsalar mu shine rashin ilimi da ba haɗin kai babu, da kuma in mulki ya zo hannun mu ba mu san ya zamu yi ba. Kuma Allah ya gaya mana, innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha. In kun bari suka zo cikin ƙasar suka kama ta, sai su ɓata ta. Wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Canjin yadda suke so za su yi. Wannan ya takura mana, ya mana kaza kaza, ya yi kaza kaza. Ah, to ku da kuka zo ba ku takura ma kanku ba. Ilimi shine amfani ba, da haɗin kai da nuna ya za a yi, kuma an nuna ya za a yi a yin. Amma sai a gangara zuwa naira naira kawai, da ka zo an tura maka yanzu biliyoyi sai kai shiru. Allah kiyaye. Ga sanan matasa, ku yi karatu, ku yi karatu, za mu ga canji in Allah ya da. Yawa cikin ruwan sanyi, ba faɗa ba tashin hankali. Ilimin shi zai nuna yadda za a gyara komai. To Allah ya samu dace. Kuma ka san wani abu, wallahi wani babban mutum cikin Kiristoci yake cewa duk karatun da za a yi da azumin Ramadan tun lokacin Malam Abubakar Gumi da lokacin da Malam Sunusi yake ta maganganu irin wayannan, ya ce wallahi duk karatun da za ku yi sai mun zauna, muna zaune ake yi, muna ji a cikin rediyo. In akwai wata nukuda da ake cewa musulmi ku yi kaza, ku yi kaza, za mu rubuta, mu za mu yi kafin ku yi. Kaji ba maganar ilimin nan da maganar haɗin kai da muke cewa, to kafin mu mu yin sai su su yi, dan sun san alkhairi muke faɗi kuma gaskiya ne. Muka sai dai mu karanta kan a shiru, in abin ya burge ce Allahu akbar. Akwai gyara fa. Allah taimake mu. To wannan shine ce me eh yawa shi Abdullahi bin Rawaha ɗin nan aka ce ya fi kusan kowa cikin wayannan aiki linusratul Islam din wa da'am bina'ihi, wajen taimakon addinin Allah da kuma ba da da'am, gudunmawa wajen gina addinin musulunci. Saboda na gaya muku ya yi amfani da iliminsa ya taimaki addinin musulunci ƙwarai da gaske. Zuwa na farko mutum 12, gashi zuwa na biyu an samu mutum 70 da wani abu. To yaya kuma a ce manzon Allah ya zo garin su, me kake gani? An sun gama rarake Madina gaba ɗaya, ta zama addinin musulunci gaba ɗaya, har manzon Allah ana gayyatar shi ya dawo Madina. To duk wannan ana gaya mana amfanin ilimi ne, kuma addinin ilimin da ya yi a lokacin ai ba na boko ba na shari'a bane kaɗai, tunda lokacin ba shari'a. So domin shi ilimi zai haska ba abin da ya kamata. Ba a hana mutum ilimi, kowane iri ne ka yi shi zai taimake ka. Allah taimake mu. Wa kana min aksaruhum yaqza li makayid Abdullah bin Ubay. Shi wannan mutumin yace aksaruhum yaqza, ya fi sauran wayewa li makayid Abdullah bin Ubay, akan makida na Abdullah bin Ubay. Babban wani Bayahude ne a Makka, a Madina. Bayahude ne wanda asalin samun su a Madina kusan sun kaka gida a Madina. Asalin zuwan su Madina kuma labari ne a cikin Bible, Injila, cewa a ƙarshen zamani Annabi Isa in ya tafi to za a kawo wani mai taimako. An gani ko? Akwai wani wanda zai taimake shi addini, wato ma akwai wani kwamfata da zai zo daga baya wanda shi zai riƙe wannan ragamar da shi ya tafi a kanta, zai kawo addinin irin nashi. To tunda sun san haka kuma sun yarda maganan Allah ne, to amma wannan mutum ina zai rayu? Aka ce zai rayu ne a wani gari mai yawan dabinai, mai yawan mai dabinai. Kuma suka duba gaba ɗaya a duniyar a wannan lokacin ba inda yake da yawan dabinai in ba Madina ba. Saboda haka sai suka zo wurin da yawa. Tunaninsu ba a yin wani annabi sai bai Yahudi, domin suna nan da yawa a cikin Yahudawa annabawa. Sai suka zo Madina suka taru, tunaninsu za a yi annabi a cikin Bayahude. Sai Allah ya ɗauko annabin daga cikin Larabawa.
A gani ko? A shekaran nan shi wannan Abdullahi bin Ubayy din, bayan shi bai Yahude ne da makirci irin nasu, kuma an shirya za a sa shi ya zama sarki a garin, saboda makida irin tasu, ya kusa zama sarki fa. A ran da za a naɗa shi ya zama sarkin Madina, a ran nan Muhammadu Rasulullahi ya sauka. Shi kenan rana ta dishe, ba magana kuma, bai iya yin komai. Manzo Allah ya zo, wa ke maganar naɗinka, kai waye kuma? To duk za mu gani, gashi nan magana za a kawo. A ina ne ko? To shi ya fi kowa wato aiki a wannan lokacin wajen aiqaz, wato mutum ne wayayye limakai da Abdullahi bin Ubay. Duk makidar da wannan Bayahuda yake, Abdullahi bin Ubay munafikin nan, domin da ya gane cewa musulunci yana da ƙarfi, ya ce to bari ya musulunta. Amma fa ƙarya yake dan ya kawo makida da makirci. Ya ce to shi wannan mutumin ya gane. An gane ko? Alladhi kana ahlul Madina yatahayyuna li tatwijihi, suna shirin tatwij, a sa mai taj, rawani, suna shirin naɗa masa rawanin sarauta. A gani ko? A wannan lokacin malikan alaiha, ya zama shine sarkin Madina. Ana shirin yin hakan sai ga manzo Allah ya sauka. Qabla an yuhajira al-islam ilaiha, kafin musulunci ya hijira, an gama shirin, an yi komai, za a naɗa shi sarki. To sai ga Muhammadu Rasulullahi, sarkin sarakuna. Ba shi kenan ba? Wallazi lam tubarih a hulqumuhu mararat al-fursa as-sa'iga ad-da'iga ko da'i'a, famada yasta'milu daha fil kaid lil islam. Wanda wannan lokacin ya ce ba zai iya bayyana wato daginan da ke zuciyar shi ba, bakin cikin shi ko wani abu ba, da marara da irin ɗacin da yake ji ba zai iya ba. Sai zama wannan fursa ce da'i'a, wannan fursan ta gushe mishi da samun sarki, ba zai samu ba. Amma yanzu me zai yi? Fama za ya sta'milu daha, sai ya dinga amfani da daha, kwakwalwarsa, wayansa, bari ya bi da wayo da dabara ya tunkuɗe musulunci, ya ture musulunci, ya dishe hasken manzon Allah. Zai iya? Wane mutum? Fil kaidi lil islam, ya dinga kulla kaidi da makirci a musulunci kala kala. Za mu ji tunda tarihi muke, za ku ji irin makirce makircen da ya kulla musulunci da musulmi. Har ya kulle da za a kashe manzo Allah ma. Ya zo ziyara a wani gida, ya ce to kawai abin nan ku tura mai bango ya faɗo ya mutu, kowa ya huta, a naɗa shi sarki. A dai mutum Allah ya gaya mishi, ya ce tashi a nan wurin, ka tashi ka bar wurin ya Rasulullah, sai shirya maka makirci. To duk waɗannan mutum da muke magana a nan shi ne ce bainama maza Abdullahi bin Rawaha ya ta'aqqab hadha duha daha, lokacin da shi Abdullahi bin Rawaha yake kula da takon wannan mai wayan addaha bi basiratin, yana bin shi da basira munira ko mai haske. In ya bullo masa tanan, shi ma sai ya bullo wa musulmi tanan. Ana bi a hankali a hankali ana warware makircinsa, saboda Allah ya bashi fasaha da wayo, shi ma yana warware matsalolinsa duk in ya shirya makircinsa. An gane ku? Afsadat ala Ibn Ubay, wannan wayan da Allah ya bashi Abdullahi bin Rawaha ya bata wannan duk shirye-shiryen da Abdullahi bin Ubay babban munafiki yake shiryawa, ya warware. Da ya shirya wani abu, yayi kaza yayi kaza, shi ma da Allah ya hore masa sai kaga ya bullo masa ta inda baya zato. Aksar munawarati, mafi yawan munawarar shi, irin abin da zai yi na wayo, ya shiga nan yayi kaza yayi kaza, to shi kuma Allah ya hore masa, shi ma sai ya gano abin ya warware shi. Wa shallat harkatuhu daha, duk wannan abin da yake na wayan da sauransu, to sai kaga an gano cikin kankanin lokaci. Wa kana Ibn Rawaha radiyallahu anhu katiban, dama kuma shi wannan malami da muke magana Ibn Rawaha katiban, marubuci ne, ma'ana ya san rubutu. Fi bi'atin la ahada laha bil kitaba, a zamanin da ba su waye da rubutu ba, akwai da iya waƙa da tsara waƙa da wayo da komai, amma kuma ba su iya rubutu ba. A gani ko? Akwai wanda zai zo ya ce da Allah ni ina son musulunta, amma ya zan in gane a waƙe mun, da an mai waƙa kuma shi ke ta zaura. Suna da basira wajen waƙa da sauransu, amma rubutun babu.
To shi Abdullahi bin Rawaha ya iya rubutu kuma ya iya waƙar saboda ilimi. Ka gane ko? Illa yasiran, sai yan kaɗan masu iya rubutu. Sannan abu na biyu, wa kana sha'iran, kuma shi mawaƙi ne. Kuma in an ce mutum mawaƙi ne a zamanin jahiliya, to an gama. Su ne masu kuɗin, su ne kuma masu ilimin gari, komai sai an neme su tunda su mawaƙa ne. Ko ba gaba? Ai ba sai mun dogon bayani ba, ga rara nan. Ko ba gaba? Ga rara nan yanzu akwai gani mawaƙi ne, amma ya bai kuɗi ba? Ya yi kuɗi. Wataƙila yanzu a asusu ba ka rasa miliyan 100, kuma waƙa yake. To haka in dai kana da basirar waƙa da sauransu, to kai ka haye yayi. To shi na farko katibun ne, mai rubuci ne. In aka yi wasiƙa ko wani abu, sai an ba da an kai ake rubutawa. In kuma za a rubuta, sai an ba wani ya rubuta, sai wani ya karanta maka, kuma sai a rubuta maka. A wancan zamanin fa na jahiliya, ya sa ma ake kiran jahiliya. To shi ya iya rubutu kuma ya iya karatu, kuma ilimin sa ma ya ganar da shi wannan da gaske ne Muhammadu Rasulullahi ne, manzon Allah ne. Kuma ya dinga jawo mutane akan imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To marubuta yan kaɗan ne. To kuma sannan wa kana sha'iran, kuma shi mawaki ne. Yantaliqu shi'r min baini thanaya azban qawiyya, yana tsara waƙa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuma mai ƙarfi, mai kyau. Kowa ya da wannan waƙa ce, ba wanda zai ce a wannan ba ta yi ba. Wa mundu aslama, tun da ya musulunta kuma, wada maqdaratuhu sha'riya fi khidmati islam, sai mai da wannan wayewar tasa da ƙwarewar shi wajen waƙa ba za a yi wa musulunci hidima da ita. Ba magana a ɗaga wani a mai waƙa ba don ya ba da kuɗi, ko don a samu suna, ko don a ce wani kaza. A'a, bari kawai a yi hidima da waƙar a taimaki addinin musulunci, a waƙe addinin musulunci. Wa kana rasul yuhibbu shi'rahu, manzon Allah da kansa yana son waƙar wannan mutumin. An gani ko? In an ce waƙa, ba fa irin ta shata ba da ganga ya waƙe. Hausawa suna cewa waƙe wanda za a tsara ba da ganguna ba misali. Wa yastaziduhu minhu, yana ƙara masa ainihin wato wannan waƙar tashi. Yace jalasa alaihi salam yawman ma ashabihi, wata rana manzon Allah yana zaune tare da sahabbai, wa aqbala Abdullah bin Rawaha fasalahu an-nabi. Sai Abdullah bin Rawaha ya zo, sai manzon Allah yake tambaye shi, kaifa taqulu ash-shi'r, yaya kake tsara waƙa, yaya kake ka tsara waƙa? Idza aradta an taqul, in kana so kai, ya kake yi? Fa ajaba Abdullah, sai Abdullah ya ce masa, anzur fi dhalika fi dhaka summa aqul, nakan kalli abin sannan sai in faɗi kawai in na kalli abin. Wa mada alal badiha, a kai tsaye bai ga komi ba sai ya fara alal badiha a gaban manzon Allah. Yace in na kalli abu na kula da shi sai in ɗora waƙa a kan shi. Sai ya ce ya Hashimul khairi, kaga manzon Allah Hashim ne, an ce Hashim family din Hashim, Hashiman dangi ko? Kaga sai ya juya wa manzo Allah zai waƙe shi yanzu, yace ya Hashimul khair inna Allah faddalakum. Kaji ba waƙa ba dai ba? Ya Hashimul khairi inna Allah faddalakum alal bariyati fadlan ma lahu ghairu. Nan take fa ya ce ya Hashimul khairi, ya ku Hashiman alkhairi, inna Allah faddalakum, lalle Ubangiji ya fifita ku alal bariyati akan duk duniya, duk bariya gaba ɗaya, duk wani ɗan adam Allah ya fifita ku akan shi, fadlan fifikon da malahu ghairu, ba wani mai irin shi. An gane ku? Yace inni tafarrastu fika alkhair a'rifuhu firasatan khaliq khalafatkum fi alladhi nadaru. Yace inni ni tafarrastu fika, na yi firasa a kanka. Kun san firasa? Adamin da ake cewa firasa, wani tunani ya zo maka ka ce kai ina ganin kaza ne, kuma sai ya faru. Ko yana da firasa ɗin nan, an ake ce firasatul mu'min, ittaqu firasatul mu'min, ku ji tsoron firasan mu'mini. Kaman kawai sai ka tsaya ka ce kai ina ga abu kaza zai faru, kuma sai abin ya faru. Wannan firasa ce. To shine yake cewa inni tafarrastu fika alkhair, ni tunda na ganka sai na yi firasan alkhairi a kanka, cewa lalle kai ka zo da alkhairi. A'rifu, kuma na san shi alkhairin da ka zo da shi. Firasatan Khalafathum, firasan da na maka ta saba tasu, fil ladhi nazaru, ba irin yadda suke kallo ba ne gani na. Na san ka zo da alkhairi wanda kuma kake buƙatar shi duniya su zama cikin wannan alkhairin gaba ɗaya. Walau sa'alta aw istansarta, haka ne ko? A ba'duhum fi halli amrika ma ruddu wala nasaru. Walau sa'alta, ko da zaka tambaya, aw istansarta, ko ka nemi ainihin taimakon su, ba'duhum a cikin wasunsu, fi halli amrika, wai su warware al'amarinka, maruddu wala nasaru, ba za su taɓa haɗa kansu ko su yi nasara a kanka ba. Na tabbatar ba za su iya nasara a kanka ba. Fa tabbata Allahu ma ataka min husnin, Ubangiji zai tabbatar ko ya tabbatar da abin da ka zo da shi mai kyau, ya tabbatar da abin da ka zo da mai kyau. Tasbitu Musa, kamar yadda Allah ya tabbatar da Musa, wa nasaran kalladhi nasaru, irin nasarar da Annabi Musa yayi to irin ta ce zaka yi. Ku dubi wannan waƙan ba, a nan take kawai ya kalla yayi, ba a kira shi mawaki ba. Shi yasa manzo Allah ke sha'awar waƙar shi, dan da nan ya kalle ka sai ya tsara maka waƙa. Gashi yanzu ya kalli manzo Allah nan take kuma ya tsara waƙa, ba sai an zauna an yi tunani ya za a an yi rubutu ba sannan a zo a rera kuma, a kai tsaye kawai waƙa za ta faɗo. An gani ko? Fassarar Rasul radiyallahu anhu, haka ne? Ha? Fasurrar Rasul wa radiya wa qala lahu, manzo Allah yayi farin ciki, wa radiya kuma ya yarda da wannan abin da ya faɗa, wa qala lahu, sai ya ce maka wa iyyaka fa thabbata Allah, kai ma Allah tabbatar da kai. Da ya ce Allah ya tabbatar da addininka kamar yadda Allah ya tabbatar da na Musa, to Allah zai tabbatar da kai. Sai ya ce har da kai ma Allah ya tabbatar da kai akan addinin musulunci. Kaga ashe annabi ya ji daɗin waƙa shi, haka ne ko? Saboda haka ba a haramta mutane su tsara waƙe ba, waƙe mai kyau lokaci yayi ko? To saboda haka muna fata mu koyi ilimi. Ilimi muhimmin al'amari ne ƙwarai da gaske. Ku kalli yadda wannan bawan Allah cikin iliminsa Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaka har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina. To mu karasa kan waƙan nan sai mu tsaya kanta ko? Wa hina kana ar-rasul alaihi salatu wassalam yatufu bil bait, lokacin da manzo Allah yana dawafi a ɗakin Allah, fi umratul qada, a wata umra wadda ake ce mata umratul qada, kana Ibn Rawaha bayna yadayhi yunshidu min zajar. To shi yana gaba yana rera wata waƙa. To wannan waƙa ce za mu ji lokacin da Allah ya kai mu a gaba. Allah ya sa muna raye mun dawo kuma za mu karanta ta insha Allah. Domin satin da zai dawo muna tunanin muna cikin azumi. Yawa. In Allah da bayan sallah za mu karanta wannan baitoci mu ji abin da yake faɗi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure barin sa alama ko mantuwa kuma biron nan biro yawa. Tunda za a daɗe ba a dawo ba. Yawa. Abinda makaranta daidai Allah ya ba mu ladan shi. Kuskure da mantuwa Ubangiji Allah ya fi mana. Kowa da bukatarsa ta alkhairi Allah biya. Wanda ba su da lafiya a gida ko asibiti Allah ya ba su lafiya. Wanda muke da lafiya Allah shi kara mana lafiya. Allah shi mana maganin abin da ba mu iyawa. Allah ya sa mu cika da imani dan wa'adu ya taho. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.